Kenan mai girma shugaban ƙasa, tunda mun riga mun fahimci cewa dai duk wannan maƙarƙashiyar da ake yi da hannun Faransa, ko ita ce ma uwa ummul aba'isa duk wannan makirce-makircen da ake ta kulla muna. A nan abin da nake so in gani, tambayoyi ne guda uku, amma zan je da ɗaya ɗaya saboda mutane su fahimta. Menene yasa ita Faransa ta nace dole dole sai ta sake dawowa, duk da al'ummar Nijar da magabatanta kowa ya hito ya ce dai ba mu son ta, ba mu buƙatar ta kwata-kwata, sun tafi, kuma me yasa dole dole sai sun dawo?
To, wannan na cewa yana da tushe tun cikin tarihi. Kaga Faransa, babban sojan da suke bugun ƙirji da shi shine Napoleon. Napoleon wanga, ƙasashen Haiti, Haiti kasan 'yan Afirka ne.
Ai, Afirka ne.
Da wani lokaci an ka kai can cikin mawuyacin hali. Napoleon wannan da an ka ba su inci, ya ce ina baƙin mutum da inci?
Bai kamata
Ya ce bakin mutum bauta ya sani, a maida su cikin bautan nan, kai ya ji an ce an ba su inci. Bai tsaya da nan ba, ya cika jirage na yaƙi da sojawa, yadda ya kai ma Haiti ya yaƙi. Wannan an yi shi 1796. Allah yana tare da mai gaskiya. Da sun ka kai hari wannan da dubayen sojojinsu da jiragen ruwansu da ƙarhinsu duka da suke tsammani, Haiti wannan da yalla sanduna ne ma ga sarwa, sarwa ma duwatsu ne suke jefa musu. Allah ya ba su nasara. Haiti duka ta kashe, waɗanda ba ta kashe ba ta kama su, me aka ce musu, prisonnier. Oh, ta yi yan kaso da su.
Ta sa su kaso.
Oh, ta kama su kamar yan kaso, tunda an yi yaƙi ai ana kama bautar da sun kaso su kai mata, yanzu sai ta komo da su. Tunda su ne Haiti ta kama, baƙaƙen fata da suke cewa ba su san ba, bai cancanta ba a ba su incin kai.
Ba su
Wannan Napoleon kuma shine Turai ke Faransa ke bugun ƙirji da shi.
Shine sarkin da ake ji da shi.
shine babban Oh, da ake ji. Kaga wannan bisa bisa wannan abu ne da ya zan musu cikin kwakwalwarsu ne, baƙin mutum ba su ba shi daraja ba jiya, ba su ba shi daraja ba yau, ba za su ba shi daraja ba gobe. In ba shi ya tashi daraja kuma wani bai baka ita.
Abin cikin jinin su
Kai ke ba kanka daraja, cikin jinin su yake. Amma mu ma akwai sakakinmu. Wata taɓa ganin wani ya baka daraja? Daraja kai ke ba kanka daraja.
Kwarai kuwa.
A baka daraja.
Kwarai kuwa.
In ka kaskanta kanka, dole a kaskanta.
Shikenan, duk shikenan.
Sarkozy, shugaban ƙasar Faransa, ya tashi ya tafi Senegal, babban jami'a wadda wanda ya yi ta kowa ya san shi ƙararre ne, shine an ka ba sunan wannan jami'a Cheikh Anta Diop. Sarkozy mi ya ce? Kai da baka san ma inda ka hito. Ya ce matsalar Afirka ba ta shiga cikin tarihi ba.
To, babban magana.
Babban magana kenan. Shi tarihi ma bai san ba menene a tarihi. Tarihi akwai inda babu Afirka?
Ba zai yi ba.
Afirka ita a tushen tarihin duniya.
Ungurungun ba.
Kakin nan su sa'ad da suke zuwa biɗa ilimi wajen masanan Fir'auna.
Mutanen Masar, eh.
Misira.
Misira.
Fiye da shekara 7,000 ina ji. Can suke zuwa duka suna biɗa ilimi. Ilimi iri-iri akwai shi nan, abinda sun ka bari har yanzu yana ya zan mamaki, waɗannan abin ga gidajen duci da sun kai wannan.
Tarihi na Wannan dalar dutse wannan.
Dalar duci da ba a san yaya sun kai sun ka ɗaga su sun ka tunda guda ya kai ton 10 ko ton 20, to ya ɗan adam zai iya ɗaga shi?
Har yanzu an kasa Har yanzu ana
In ba mai basira ba, wanda Allah ya ba basira.
Kwarai kuwa.
Har yanzu babu wanda ya yi irin shi. Wannan shi Cheikh Anta Diop ɗin nan, karatun da ya yi bisa kai ga wannan tarihi, Ya gwadi wannan tarihi na Misira, baƙaƙen fata ne.
ilimin tarihin nan ba.
Nasaru cikin kumbiya su in sun gini, tunda tone gawaye sun kai ta yi, tunda sun san an sa arziki, sun kai ta tone gawaye, in sun tar da kamar an yi zane ga bango, tunda babbaku ne, zane baki ne suke, ba su buɗe shi.
Kwarai kuwa.
Nasaru 'yan ƙasar Faransa da 'yan ƙasar Ingila Sai sun sake mai zane, sai a maida shi fari ko a maida shi wani ja, a mai dai alaƙa da baƙin mutum, tunda baƙin mutum an ce bai isa ba.
Ingila da sauransu. Bai isa ya shiga tarihi ba.
To, cikin wannan babban gidan tarihi Sarkozy ya ce matsala ɗan Senegal Cheikh Anta Diop ya ce musu matsalar kuku ba ku shiga cikin tarihi ba, ba ku da tarihi.
Kenan ba a san da baƙin mutum.
Baƙin mutum.
A labarin duniya sam shi ba kowa ne.
Shi ba komi ba ne.
Inna lillahi.
Sarkozy ya yi shi. Banda shi, Emmanuel Macron wanga dai da kake gani mai gyaɗin kai, ya tafi Belgique, Bruxelles, taron ƙungiyar Turai.
Eh, shi dai mai
Wani ya ce mai abin da kuke yi da ƙasar Niger ya zam jayayya, a samu mahita.
A je a sasan.
Sai ya ce ma mutumin, kai, ruhe min bakinka, Niger tamu ce, muke milkin Niger, abinda muka so ake yi Niger, ba mu ba wata ƙasa izini ba ta sa bakinta cikin sha'aninmu in dai ya fuskanci ƙasar Niger.
Tsakaninmu da Niger.
Eh, a ina tsakankanan su da Niger, tsakankanan su da bayinsu kam.
Da bayan su.
Tsakankanan su da bayinsu wani bai kamata ba ya sa baki. Dibin da suke muna kenan fa.
Inna lillahi.
Kana gane da haka nan ne. Disamba 12, 2023, akwai wani ɗan ƙasar Faransa da ya hito ya gayi zance da za ka ganin dibin da suke yi muna ne dukansu tun Napoleon har yanzu. Ya ce ɗan ƙaramin yaro wanga mara ilmi Macron shi ne ya sa idon 'yan Afirka ya buɗe. Kana ji wa? Mara ilmi ne ya sa idon mu 'yan Afirka sun ka buɗe. In mun bari ƙasashen nan sun cimma gurinsu na incin kai, kenan wadatanmu, arzikinmu da bayinmu duk kubce muna za su yi. Ɗiyanmu sai sun wahala, tunda yanzu 'yan ƙasashen nan bayinmu koloni su ne ke zuwa wajenmu suna lasa.
Cin rani ba.
Suna lasa.
Lasa.
Oh, abinda mun ka yada bisa shara. Yace in mun bari sun ka samu incin kansu, wannan abin sauya zai yi. Kenan ɗiyanmu da jikokinmu su ne za su koma zuwa Afirka su samu abin da za su ci bisa shara.
Kogo ya juye da mujiya.
Ya ce ƙasashen taron Turai duka ya kamata su gama kai don wannan abin ka a bari ya faru. Ya ce da Niger da Mali da Burkina, in guda ta ci nasara ko ƙasashen nan sun ka ci nasara cikin wannan tahiyar tasu, wannan tahiya ta incin kai da suke da burin cikawa, sarwar ƙasashe biya za su In sun bi, mu kuma taɓewa za mu yi.
biya za su yi.
Kenan mu raida kan mu yarda wannan abin ya faru, mu samu guda cikinsu mu kashe. In mun kashe guda cikinsu, sarwa duka biya za su yi.
Sai su ji tsoro.
Haka ya ce. Wannan shi ya gaye shi don in gaya ma abinda a cikin kwakwalwar Faransa kenan. Wannan naci kai ne ke ganin kamar naci ne suke yi, su daidai ne gare su. Bawanka ne, abinda ka so kake yi da shi. Bawanka bai da arzikin kanshi, arzikin bawanka arzikinka ne, tunda bawan ma naka ne.
Haka.
To haka dibin da suke Shine wannan abu na farko na nace wasu.
nasu lissahi ke.
Nace wasu ta bui shine arzikin da ke gare mu. Sun san banza garaɓasa suke ta kwasa shi.
Kwarai kuwa.
Yau wajen shekara 100, shekara 100 tun shigo wasu zoke yanzu shekara 100 da wani abu. Suna nan suna kwasa arziki. Kai ya kai ma dibi hanyoyin da an ka sa kakinninmu da bulala da mi da mine ne, hanyoyi wanga da sun kai, gini wanga da sun kai, da mun ka ce an ba mu incin kai, Faransa rubutawa ta yi rijejeniya, ta ce duk kuɗin nan sai mun biya su. Kana ji?
To.
Eh.
Aikin da mu muka yi.
Aikin da mun kai ko an ka sa mun Wannan abu da bulala da sanda ake biye da kai.
An ka sa mun kai. Kuma za ce sai ka biya.
Mutanen da an ka kashe, Allah ɗaya san iyaka su. Kuma an ka ce wannan sai mun biya shi.
Ba a san adadin nawa za a biya. Ita Haiti an gaya mata nawa za ta biya, ta biya. Mu ba a san adadi, muna nan cikin biya har yanzu. Sai da mun ka zo, ai kun yi ga kwanaki da mun ka ce wani Duka mun ka tattono su, mun ka twale, mun ka sa musu wuta.
Waɗanga takardu aka tattono su.
Ba mu ma bari sun ka tai da cikin iska, wuta mun ka sa mun ka ƙone su.
Kwarai kuwa.
Mun ka ce mun hita cikin wannan bautar.
Insha Allah.
To kaga shi ne muke ciki kenan, arzikinmu nasu ne. Shi an maharin nacewa wannan, in arzikinmu ya kubce musu, su sun san wadda sun ka gayi ne, sai sun koma wajenmu biɗa na ci.
abinci
Na uku, wannan ƙungiya da mun kai, kamar wadda sun ka gayi ne, sun ka ce ka a bari ta yi tasiri, tunda in ta yi tasiri wasu biya za su yi.
Sauran 'yan ƙasashen Afirka.
Sauran ƙasashe biya za su yi. To mu kuma ka gani ƙasashen Afirka da babu haɗin kai. Su can sun ce ƙasashen Turai su taru bayan Faransa, su kama ma Faransa. Mu sai ka ga 'yan ƙasashen mu makwabta ma sun Sun waye, babu wanda za ka iya jingina gare shi.
Sun ware mu. Babu.
In ka ce nan Nigeria sun gwabce, sai ka faɗu. Kenan baka dogara da su.
Baka da.
In ka ce Benin za ka dogara da ita, sai ka kai ƙasa.
Su ma su gwabce.
Haka ne muke ciki. Su wanda lokacin da suna nan suna gama ƙarhi da ƙarhi, sun san da Faransa cuta ne take yi musu. Mai tun da cutar da take yi musu wajen baƙin wata ne, baƙin wata ba ɗan adam ba ne, bai da mutunci, bai da daraja, bai da komi.
bai da daraja,
Dabba ma ta yi shi. Wanda suke tattalin dabbar su ba su yi ma dabbar su walaƙaicin da suke yi ma baƙar fata. Ka tai ka diba ka gani.
Kwarai ku haka.
Waɗanda da annan suna zagin mu daga can ƙasashen su, su diba su gani walaƙaicin da aka yi ma waɗanda annan kusa gare su, su ma tana zuwa gare su.
Insha Allah.
Lokaci ne dan in an ƙare unhwani da su, jiwa matattan mage za a yi musu.
Sosai kuwa.
Ran nan za su gane kuransu, kuma ba su da ma idon kuka bale su yi kuka.
Insha Allah.
Shi an maharin kaga wannan abin mahari uku ne sun ka gamu, shi ya sa Faransa ta nace. Na farko, ba su ɗauke mu da mutunci ba, ba su ɗauke mu mutum ba, ɗan adam wanda ana ɗan kewaya mishi, a bashi daraja, a yi mai gaisuwa imani. Na biyu, arzikinmu in ya kubce su ba komi ba ne. Na uku, ƙasashen ga uku in sun tsira, in sun tsira, wasu biyar su za su yi.
Ka a bari
Akwai wasu tsoro da ke hana su shigowa tare da mu.
Amma sun san gaskiya ne.
Sun san gaskiya ne.
Kwarai.
Me wake da fatan bauta ba saboda Allah ya rayu cikin bauta, kai ka rayu cikin bauta ka mutu, iyanka su rayu cikin bauta su mutu.
Jikoki su zo.
Kuma zuciyarka duka ba ta ce ma komi, ba ta ce ma lokaci ya kai da ya kamata mu amso incin kanmu, tunda dibin bayi ne ake muna.
Inci ko bai samu.
Amma inci bai samuwa da kwana.
Bai samu.
Ya za ka kwanta ana taka shi?
Insha Allah.
Mun babu kwanta insha Allah.